Mutane da dama waɗanda suka haɗa da 'yan uwa da abokan arziki suka shaidi ɗaurin auren Abubakar Maccido da amaryarsa Aisatu Dalhatu da aka gudanar bayan sallar Juma'a. An dai ɗaura auren ne a masallacin Juma'a na Tudun Wada Gusau bayan yin siga da biyan sadaki na ₦400,000. Liman Yusuf Isa Sharihu, wanda ya ɗaura auren, ya shawarci ma'aurata da su gudanar da rayuwar aurensu akan koyarwar addinin Allah.
Maccido ya biya na kada jama'a musulmi ku shaida zawajtuhu iyyaha ala fara'idillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallama bi sharti imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsanin.
Wasu daga cikin iyayen ma'auratan da suka halarci ɗaurin auren sun ba su shawarar yin juriya da haƙuri, sannan su kasance masu gaskiya da kulawa da haƙƙoƙan juna domin ɗorewar zaman aurensu.
Muna musu fata alheri da samun zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba.
Da ba wani ba aure ba illa haƙuri, kuma muna yi musu fatar yadda mu muka ga mun aurar da su, su ma Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba, kuma Allah ya ba su ikon da kansu su ga sun aurar da nasu 'ya'ya.
Abubakar Maccido, wanda shi ne angon, ya yi murna da ganin 'yan uwansa, abokanai da masu yi masa fatan alheri wajen wannan ɗaurin aure da suka zo daga wurare daban-daban.
Rana ce wadda ita ce mafi farin ciki a gare ni a rayuwata, wanda al'ada muna cewa mutum ya cika rabin addinin shi, alhamdulillah.
Ya ƙara da yi wa kowannensu fatan alheri da kuma komawa gida lafiya. Daga Gusau, Umar Adam, labarun NTA.